Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ahlullah wa ba'd. Yan uwa masu bibiyar wannan kafa mai albarka, ina muku barka da warhaka, barkanmu da kasancewa a irin wannan lokaci. A yammacin yau mun samu bakuncin ɗan uwa, abokin aiki kuma abokin da'awa, Malam Yusuf Ismail. Allah ta'ala ya ƙara lafiya, kuma muna godiya da wannan ziyara ta musamman da aka kawo mana. Da haka muka yi ƙoƙarin duba wani ɗan maudu'i da za mu iya gabatar da nasiha da kuma jan kunne da kira ga mahukunta dangane da irin baɗala da yake faruwa a shafin TikTok da kuma sauran kafafe na yaɗa zumunta irin su YouTube da Facebook. Gaba ɗaya za ka ga abubuwa na baɗala da kuma abin takaici, abin kunya, wadda mafiya yawansu 'ya'yan musulmi ne, 'ya'yan Hausawa. Za ka ga suna bibiyan irin waɗannan fasikan mutane, waɗannan mutane waɗanda ba sa tsoron Allah, mazinata, waɗanda suke ɗaure gindi wa saɓon Allah Maɗaukakin Sarki. To alhamdulillah, tafiya dai tana kan tafiya, an fara samun tuba da kuma nadama daga wajen wasu bayin Allah a cikinsu. Duk wanda ya sani kafin bayyanar shi wannan bawan Allah Y America, YYY America, wadda kwanaki 'yan uwansa suka masa bulala. So an san wata wadda muka ɗora bidiyon ta ko hotonta da kuke gani yanzu haka, Shalele, wadda ta fi shi ƙaurin suna, babu kalan iskancin da bata yi ba, amma cikin ikon Allah ta bayyana tubanta da janyewanta da irin wannan aiki, kuma tana buƙatan 'yan uwa su sa ta addu'a Allah ya tabbatar da nadamarta da tuban da ta yi. Da haka za mu tattauna da wannan tare da shi ɗan uwa Malam Yusuf bayan mun saurari bidiyon ta ɗan kaɗan da nadamar da ta yi, sai kuma mu ɗora da tsokacin da za mu yi insha Allah ta'ala.
Dan Allah ku yi haƙuri, ina yi wa kowa fatan alkhairi, iya abin da zan iya cewa. Dan Allah, in ka ci karo da screen recording ɗin nan, dan Allah in ba za ka faɗi alkhairi ba. Dan Allah kai shiru. Kuma ina faɗa, ina ƙara faɗa, ba wani ya sa ni na dirsina ba. Ina ƙara faɗa, ina kuma faɗa, ba wani ya sa na dirsina ba. Na dirsina ne dan Allah da kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam. Duk faɗin TikTok ba wanda zai ce min in risina, in risina wallahi. Kuma ku shaida ne, da a ce dan risina, da lokacin da abubuwa na ya fito, da a lokacin zan kwantar da kaina in risina. To kuka ga a lokacin ba nake gane. To ni an aka ce min in daina abu, a lokacin nake samun damar yi, amma in aka ƙyale ni, ni da kaina zan san menene ya kamata da ni in yi shi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi dan Allah. Sannan zan jawo hankali daga ƙarshe, zan jawo hankalinku daga ƙarshe, dan girman Allah, dan girman Allah, dan Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku kun san musulmanmu Hausawa kuna da wani mugun hali. Saboda menene? Yanzu na yi maganan nan, na zo na yi maganan nan, da na yi maganan nan, yanzu wasu za su iya, kamar inda zan biye wa zuciya, za ku iya dawo da ni ruwa. Ka gane? Shi yasa a magana ta ina faɗan, in ba za ka faɗi alkhairi ba a wannan abin da za ka gani, dan Allah kai ko liking ɗin ma mun yafe maka, ka wuce ka tafi. Ko liking ɗin ma mun yafe maka, ka wuce kai tafiyar ka dan girman Allah. Saboda me? Akwai yanzu zan samu ƙalubale iri-iri a cikin Hausawanmu. Wasu za su ce dan kaza ne kika yi kaza, wasu za su ce dan kaza. A'a, na yi ne dan Allah. Duk TikTok, duk faɗin TikTok na faɗa, na ƙara faɗa, wallahi ba wanda ya isa ya sa ni ko ya hana ni, babu shi, babu shi, babu shi. Na yi ne dan Allah, na yi ne dan Allah. Sannan in kun tashi yin wannan screen recording, dan Allah ku sa nan guraren, saboda kar in samu challenge ɗin wani da zai zo ya gayan bakan magana, ni kuma zuciya ta ibe ni in koma ruwa. Yanzu a yanda na dawo na ce na daina abin da nake yi, duk wani abu da kuka san ina yi rashin gaskiya, to yana da kyau yanzu ku jani a jikinku, ku jani a jikinku. Kyara da hantara wallahi bai sawa mutum ya gane abin da yake yi gaskiya. To dan Allah ina faɗa, ina kuma faɗa, duk wani da ya san Zai hantare ni ya wannan abun, yana tunanin zai dawo, to ba zan dawo ba wallahi. Dan hantarar ka da abin da zaka min, wallahi in na ce na yi abu na yi shi kenan. Na yi shi kenan. Kuma ina ƙara faɗa, dan Allah masu sikin recording, in za ku sa gurin nan ku sa shi, ba dan wani na daina abin da nake ba. Ba dan wani ba, kuma ba wanda ya isa a TikTok ɗin nan ya sa in daina abin da nake. Na daina ne dan Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Abin da zan iya cewa kenan, a yayyafe mana duk wanda kuka san ya samu matsala ta dalilin mu, ya samu damuwa na zage shi ko ya ni an ma fi zagi na, wallahi na yafe. Na san ba wanda na taba ciwa mutunci ba, wanda na taba zuwa na tozarta, sai dai ni a tozarta na aimin. Wallahi na yafe, na yafe, na yafe wa kowa. Dan Allah dan Annabi kowa ya gyara halinsa, ya gyara rayuwarsa.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, na gama abin da zan ci.
Na'am, bismillah.
Alhamdulillah, kun ji kalamanta da kuma yadda take bayyana tubanta da kuma nuna nadamarta da kuma cewa duk abin da za a mata to ba za ta dawo wannan aiki ba. Malam Yusuf, barka da zuwa wannan ɗan ƙaramin studio na wannan channel mai albarka.
Na'am, Ibrahim Sannawa.
Ka dai ji maudu'in da muke ta ƙoƙarin mu ɗan tattauna.
Na saurara, na saurara, alhamdulillah.
Ka saurari bayanin tuba da kuma janyewa na ita Shalele.
Na Shalele.
Wannan Shalelen fa, gata malam, ita ne fa ta bayyana tsiraicin ta fa ƙarara a duniya ba.
Wallahi haka ne. Na ga wani bidiyo tana sharhi a kai.
To.
To ni dai a'udhu billahi bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Godiya ta tabbata ga Allah. A gurguje. Wannan rana na kawo ziyara wa ɗaya daga cikin manyan iyaye dan ce ma gaba ɗaya. Don kun wuce yayu.
Subhanallah.
Ku kuke saita mu. Malam Abu Khadija.
Allah Allah ya fi ka.
Ubangiji ta Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha mai tarin albarka.
Amin.
Kai ma malam muna addu'a Ubangiji ta'ala ya ƙarfafa ka, ya ƙara ma ikhlasi da istiqama cikin dukkanin ayyuka da ake gabatarwa na alkhairi.
Amin, muna godiya.
Abinda nake so in ce dangane da tuba na wannan baiwar Allah, gabanin mu koma kan waɗanda suke da ɗabi'u da halayya irin nata, waɗanda suke ba su da bambanci da dabbobi malam, ba su da bambanci da dabbobi, domin duk wanda bai san abin da zai amfane sa ba, bai san abin da zai cutar da shi ba, bayi da bambanci da dabba.
Allah ya tallafi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wani lokacin ma kai bal gwanda dabban ma, ai akwai inda Allah ya yi bayani. Wa'innan bayin Allah masu yaɗa ɓarna da fasadi ba su kasance cikin masu hankali ba, bare su zamto ma'abuta hankali. A taƙaice bari mu fara da ita. Ko shakka babu, idan ma domin Allah, tsakani da Allah take so ta tuba a ranta, to ta sani shi tuba ba da jahilci ake yi ba malam, ba da jahilci ake yi ba. Kuma a cikin yana da sharuɗa.
Yana da sharuɗa.
Kuma a cikin bayananta zaka ji alfahari ya fi yawa. Tana nuna ita ba wani ne ya mata nasiha, ya mata wa'azi, ta shiryu, ta nutsu, ta koma ga Allah ta tuba ba.
Kuma malaman suna nasiha.
Kuma malaman suna nasihan waɗanda iyaye ne, kakanni ne, wani ma yayi tattaɓa kunne da ita, sun yayi nasiha, ya faɗakar, yayi wa'azi akan irin wannan abu da waɗannan yara suke aikatawa na yaɗa ɓarna da fasadi a social media. To ta ce shi ita duk ba wa'azinsu ko nasihansu ba ne ya sa ta shiryu.
Haka ta faɗa.
Wannan yake tabbatar da akwai ƙarancin karatu da kuma neman sani. Da ta tuba ta samu wani wanda yake da alaƙa da ilimi, zai gaya mata sharuɗa na tuba. Ta yi nadama akan abin da ya gabata, ga yanda daki, ga yanda daki, ga yanda daki. Amma kin zo kina bayanin kin tuba kin daina, hanyar tuban ma baki bi wanda ya dace ba. Saboda menene? Barranta da masu wato ainihin alaƙa da ilimi, masu addini. Kuma kina nuna alfahari ke wa'azi da faɗakarwa da ayoyi da hadisai da aka jawo duka ba su suka sa kika tuba kika koma ga Allah ba. Wallahi muna son tubanki kuma mun ji daɗi, mun yi farin cikin ganin wannan bidiyo naki. Kuma abin da muke cewa, Ubangiji ta'ala ya shirye ki.
Ai ganin bidiyon ne ma ya sa muka ɗauko wannan.
Ya shirye ki. Muka sa muka ɗauko, kuma muke so mu yi kira ga masu ɗabi'u irin nata.
Yawwa, yawwa, sosai sosai sosai.
Ke ma mu baki shawara gwargwadon abin da muka fahimta.
Malam, wallahi akwai hatsari ka ce wai duk wa'azin da ake ma baka ɗauka ba.
Wallahi tallahi.
Duk wa'azi baka ɗauka ba, kai wai kai ba wa'azin bane ya sa ka koma ga Allah. Wanda mun sani Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce zai bar mana abubuwa guda biyu, da Qur'ani da mutuwa. Duk wanda aka karanta Allah ya ce, Annabi ya ce, bai risina ya tuba ya ji jikinsa ya mutu ba, ya wa'azantu da abin da aka gaya masa ba. Sa'annan aka yi mutuwa a cikinku, a gidanku, a garinku, masu irin barna irin naku, bai shiga jikinka ba, mu irin mutuwan fuji'a da ake yi malam. Bai ratsa ka ba, baka wa'azantu da wannan ba, to babu wani abin da za a ma wa'azi da shi ya kama zuciyarka. Wannan yake nuna zuciyarka ta gama yin duhu. Wannan yake nuna haka. Kuma ki ce ba a miki wa'azi ba, da wa'azi da nasihu ba ne, to da me kika fahimci gaskiya? Kawai ke kawai shikenan. A'a, ba haka ake ba. Ai Allah ya abin nan ɗin waɗanda suke wato ainihin kangare wa wa'azi, suke ƙin bin Allah ya ce, Annabi ya ce, za su tashi ranar alkiyama suna ma makafi.
Ya kamata kuma ya kamata ma mu samu a cikin nadamar da ta yi, ta ambata mana wani daga cikin ɗaliban ilimi ko malami wanda ya gabatar da nasiha a gare ta, ta ji wannan shiriya Allah Maɗaukakin sarki ya saukar mata da shi, ta yi nadama ta hanyar wannan.
Suna kan makafi
To amma kamar yadda ka faɗa a cikin kalamanta, tana cewa ma lokacin da ake ce ta bari, ita lokacin take ji ma za ta yi abu.
Kaga irin maganan da Nafisa ta faɗa kenan. Aka yi ta tsine mata albarka.
Yawwa. To
Saboda menene wannan fito na fito kike yi da Allah, Shalele?
ne,
Don Allah, waɗannan maganganu ba mun ce dole sai kin fito kin ce na janye maganganun da na yi akan tuba ba. A'a, in kin ga irin wannan nasihun, ki ɗauki nasiha, ki ɗauki gaskiya ko shedan ne ya faɗa. Musamman a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ce kai a lokacin da ka ƙi, a lokacin da ka ci gaba, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, ko kin faɗa ko baki faɗa ba, fito na fito kike yi da Allah, domin an gaya miki saƙon Allah ne. Duk wanda ya fito na fito da saƙon Allah, wallahi makaho dai tashi ranar alkiyama. Allah a Qur'ani yana cewa zai tashi yana ƙala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Ubangiji, na rayu a duniya ina gani, yau gashi na tashi makaho. Gashi na tashi makaho. To ka dubi malam, makanta na duniya, ka rufe idonka na awa ɗaya, ba bacci kake ba ka gani.
Ai Masana ma suka ce duhun da kake gani a matsayinka na mai gani, in ka rufe ido, to wannan duhun shi fa ba irinsa makaho yake Ba irin wannan ba ma irin wannan duhun yake gani ba.
To ina ga na lahira? yake gani ba. Ba ma irin wannan Wallahi haka ne malam.
Sannan kuma abin da za ka ɗauka a cikin wannan nadama da ta yi, da ya kamata inda ta haɗu da ɗalibin ilimi ko wani malami, kawai za a neme ta ne a rasa.
Wallahi haka. Malami ko A rasa.
A ce yanzu ina Shalele ne, a ga ba fejin, ba group ɗin, ba ta nan, ta koma zuwa ga Allah ta yi istighfari.
Shine kawai.
Sannan hanya ta biyu kuma wadda zai tabbatar da tubanta tuba ne ingantacce, shine ta canja shi wannan aiki da take yi na ɓarnan, sai ta dawo da shi tana kuma yaɗa alkhairi.
Mai kyau. Alheri, alheri, tabbas.
Don ta maye gurbin wannan tsiyateku da ta yi da fitsara da nuna wai fa ta kira namiji ta ce buɗe mun al'auran ka ba. Tashi ka buɗe, kuma a hakan akan samu mutane wawayen da suke tashi su buɗe mata tsiraici. To muna dai farin ciki kamar yadda shi man Yusuf ya faɗa da ganin wannan saƙo naki da kuma nadama da kika nuna kin yi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya tabbatar da janyewarki da kuma tubanki daga wannan ɓarna da kika yi, domin kowa akwai ƙaddararsa.
Tabbas.
Allah ta'ala ya sa wannan ya zamo silin shiryuwanki da kuma ɗoruwanta akan tafarki madaidaiciya wadda za ta riƙa kuma yaɗa alkhairi, ta gane cewa mata mutane ne masu mutunci, mata musulunci ya karrama su, illa abinda ma saboda tsaban mutunta su tafikansu kawai shine ba tsiraici ba a jikinsu, saboda a kame su a kuma kange su waje ɗaya.
Amin, amin.
To man Yusuf, bayan ita wannan baiwar Allah da tubanta ya bayyana wa duniya kuma kowa ya riga ya gani, shi kuma wannan bawan Allah da 'yan uwansa suka masa bulala, sai gashi ya fita ya gudu Legas, ya samu wasu matsiyata sun bashi mafaka, ya ɓuye yana sake zubo tsiyateku fiye da na da. Wallahi abin da yake ɓata mini rai malam, Allah shaida ne, idan kana scrolling a TikTok Muddin mutum na hawa TikTok sai ka haɗu da shi. Za ka ga wasu mutane sun je sun yo screen recording, sun yanko bidiyonsa da yake maganan alfasha, sai ya su zo suna posting kuma a
Da su da shi duk ɗaya ne.
Sannan wasu kuma, Malam Yusuf, za ka ga su kuma ɗaukowa suke su shiga.
Duk layinsu
Yaranmu na musulmi na Hausawa duk sun fi shiga. Wai yana tambaya ke yaushe aka taɓa yin kaza da ke, aka taɓa zina da ke, aka taɓa. Wallahi abun ya girman da bai kamata mahukunta su bar wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Malam, ka kalli rayuwar 'ya'yanmu. Me zai faru ga duniyan nan yanzu? Kowa in dai karatu kake ko wani abu baka da waya, zaka ga kaman an saka a wani ɗan ƙaramin kurkuku ne. Libraries da yawa a makarantu ɗalibai ba sa shiga saboda akwai waya, za a hau intanet.
Ba sa shiga. Da a hau da.
Malaman ma wasu duk sun dawo magandata saboda ba a shiga library, sai dai kawai a buɗe waya a hau. To Malam Yusuf, me zaka ce akan shi wannan?
To gaskiya wannan bawan Allah abun tausayi ne. Abun tausayi ne, abun tausayi ne. Kuma idan bai ji wa'azi da nasihu da ake yi masa ba akan wannan abu da yake yi na yaɗa ɓarna da fasadi, ya sani wallahi tallahi ya mutu, wallahi tallahi baya daga cikin waɗanda Ubangiji ya ce suna tare da samun rahamarsa ko da sun kasance masu sabo. Don duk laifin da kake aikatawa, wallahi kana tare da samun sauƙi da rahamar Ubangiji muddin baka kasance mai yaɗa ta ba. Na farko da shi da masu zuwa suna kallonsa da masu yaɗa abun, wallahi tallahi malam, suna cikin hatsari.
Inna lillahi wa inna
Musamman masu yaɗa abun, masu content da abun, suna nema ya followers ko neman kuɗi ko wani abu da wannan abun. Na rantse da Allah, ka nemi kuɗi ko ka nemi followers da wannan abun, wuta ka nema. Wallahi sharrin yaɗawan da sharrin yin abun har akwai saɓanin malamai a kai. Wa ya fi su zunubi, da wanda ya yi abun ya sa kai da wanda ya ɗauki abun ya yaɗa shi? Domin in ba a yaɗa shi ba, ba da a gani ba.
Ba za a ba wanda zai gani.
Abu ne wanda an yi an sauka an sauka.
Ba wanda zai gani. Ba wanda zai gani.
Amma sai ka ga mutane suna ɗaukan screen recording suna yaɗawa, kuma mutane suna zuwa suna bin sa. Ba abin da wannan ɗan iskan soja ba ya yi ba kenan yake magana a kai.
Wallahi tallahi. Wallahi.
Wai in yi wannan baɗalan ai ana kallo.
Kuma yanzu ma yana magana, shi ma za mu zo kan shi, Malam Yusuf, a ɗan takaitaccen mintocin da muke.
Ɗan taƙaice. To shi dai muna masa wa'azi ya ji tsoron Allah ya daina. In bai daina ba, in ya daina dan kansa. Idan bai daina ba, wallahi dan kansa akwai mutuwa. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasihu ila al-qabr. Duk shekarun da da kai, in da ka shekara 1000 ka ƙara 1000 sai ka mutu. Kuma in ka mutu naka ya ƙare. Kwana 3 ka manta ka rayu a duniya, ko daɗi ko wahala. Ka ji tsoron Allah ka daina. Sa'an nan gabanin mu shiga maganar shi wancan, su Hizba da duk wani gwamna da jami'in tsaro da duk wanda yake da dama da ƙarfi da kuwa, wallahi wannan abun ya shafe shi.
Gaskiya ne.
Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yana ƙoƙari, iya ƙoƙari, sai dai lamuran, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi.
Wallahi Allah ya saka masa.
Lamuran akwai siyasa a ciki tun a wancan ƙaryar, mu mun fahimci haka.
Sosai sosai.
Wallahi yaran nan babu wanda suka fi ƙarfin shi malam. A yau gwamna ya ce zai kamo waɗannan yaran da suke yaɗa ɓarna, suke irin waɗannan abun, mazauna Kano ko Kaduna ko Jos ko ina ne. Wallahi yaran nan ba za su ƙara kwana 2 a gidan iyayensu ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa marra aminkum, har wanda ya ɓuya, shi ma wanda ya ɓuya a Lagos, wallahi da iya kama shi a gunda daga nan da a yi waya hukuma su je su kamo shi a inda yake.
Har shi wanda ya ɓuya, a Lagos. Sosai ma. Wallahi sosai ma.
Bai fi ƙarfin abin nan ba. Kamar yadda tsokacin da kai kace babu wani gagararre sai bararre.
Sai barare, wannan gaskiya ne. Gaskiya.
Duk iskancinsa, duk tashancinsa, dan iyayensa da aka zauna ana zane shi ba haƙuri ya bayar ba. Ƙaramin shege ne.
Wallahi sosai.
Ƙaramin shege ne.
Sosai.
Saboda haka wannan mutumin, mu a shawara ma daga ƙarshe nake ba wa ‘'yan uwansa, idan ya shigo hannunku ku ɗaure ku ɗan kusun kwa ya shekara 10 a ɗaure.
A ɗaure.
In ne hankali a sake shege.
Eh, akwai waɗanda na ga sun fito sun ta faɗan cewa da ba su sake shi haka ba.
Ko shekara 15 a ɗaure shi a ɗaki mana. Da ba su sake shi ba.
Da ba su sake shi haka ba. Amma dai
Amma dai Allah ya saka musu da alkhairi, kuma da su iya yin abin da ya fi haka.
A daidai wannan gaban sosai, A daidai wannan gaban gaskiya su sun nuna gidan mutunci ne.
Sun nuna, sun nuna.
Kuma sun nuna wa duniya su iyayensu sun ba su tarbiyya.
Sun nuna. Tabbas, tabbas, tabbas.
Kuma tsayayyu ne. Wannan ya sa ma shi babban kwamandan Yawwa, ya karrama su.
Sun nuna. Ya karrama su ba, su yayi abin da ya dace domin shajja a sauran yan uwa.
Allah ya saka musu wallahi sosai.
Wannan ababi ne na shawari.
Wallahi
In ya ƙara shiga hannu to a tsare shi. Kuma na san su ma ba Mamaki suna da wannan lissafin.
To kaga Yawwa, yanzu da ya ɓalle ya gudu, kaga ba ruwansu.
Allah ya saka musu da alkhairi. Ba ruwansu.
Kuma babu hannunsu a ciki.
Sun yi iyayensu, sun yi iyayensu.
Allah kuma har a wajen Allah sun kuɓuta.
Sun fita, sun fita wallahi.
Wallahi shi wannan babban yayan ya yi ƙoƙari gaskiya sosai.
Sun fita, sun fita wallahi. Sun fita wallahi. Sun fita wallahi.
Wallahi sun fita.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ya saka musu da alkhairi. To Malam Yusuf, gaban mu ta kusa da ta ƙarshe, akwai shi wannan Soja Boy mawaƙi wanda shi ma ya fito da sabon salon baɗala da iskanci.
Eh,
Yanzu ya sanar da cewa zai sake wata waƙa ta fitsara shi ma a azumi.
eh, a azumi. To shi kenan, mu shi na ga bidiyonsa.
Yawwa.
Addu'a da muke masa shine Allah ya shirye shi. Idan ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba.
Yawwa.
Wallahi tallahi malam, akwai mutuwa. Wannan mutumin baƙin jahili ne. Bai san boko ba, bai san addini ba.
Kuma wai fa duk sai ka ji suna cewa wai in iyayensu ba su so ba, ba za su yi ba.
Aikin banza.
Daga jin wannan abubuwan ma suna bijirewa iyayensu ne.
Ka san mutumin inna lillahi wa inna suna bijirewa iyayensu.
In kuma iyayen suna sanin abin da suke to duk ɗaya suke.
Suna bijirewa iyayensu. Inda suke suka ba su duk ɗaya suke. Kuma ka san akwai bidiyon da na gani yake cewa wai mamansa tana mai faɗa ba ta son abun.
To me hukuncin mai bijirewa iyayensa a wannan gaɓa?
Ah, to mutumin da ya kafirce wa Allah, kowa ma dai iya kafirce masa.
Allah.
Ai shi yasa a fagen tarbiyya nuna ma yaronka Allah.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan ya san Allah, ya kiyaye Allah, kai ma dai kiyaye maka hakkokinka.
Sosai.
Amma to da yawa iyaye sukan ɗan samu matsala a wannan ɓangaren, sai su nuna wa 'ya'yansu tsoron kawunansu. Yaron kuma a lokacin da babu idonka, babu fiskan wannan, babu fiskan wannan, ya shiga wani guri sai ya saba wa Allah saboda bai tsoron Allah, kai yake tsoro a gabanka, bare saba wa Allah ba.
Wallahi tallahi haka ne, haka ne, haka ne.
To shi wannan wanda yake ƙoƙarin cewa a Ramadan dai watsa bidiyon barna, muna masa wa'azi, muna masa nasiha, ya ji tsoron Allah, akwai mutuwa, kuma yau mutuwa dai iya tasanka, baka san a ina za ka faɗi ba.
Gaskiya ne.
Idza kunta la tadri fa kunta musifatun, idza kunta tadri fal musibatu a'zam.
Wallahi kuma ga ayoyi nan da dama sosai.
Kana rayuwa baka san a ina za ka faɗi ba, wannan musifa ne ga mai hankali, in dai kai ba dabba ba ne. Ya kamata ka wa'azantu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Babu wani wanda ya supporting ɗinka, har maɓarnatan nan, har masu ɗabi'a irin na tsiya da sauransu, wallahi ba sa tare da shi.
Haka ne sosai. Ba su tare da shi.
Amma saboda kuɗi, me da kai da kuɗi?
A wani mai nazari ma ya tabbatar da cewa a abubuwan da kaga wannan bawan Allah ya fito yana yi kaman abubuwan hannunsa ne suka yi ƙasa.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, yanzu yawwa, yanzu bayi da kuɗin da yake da shi kaman da.
Eh, yake so kaman da,
So yanzu dole ne ya ɗan motsa waje don ya samu attention yawwa a da yawwa sai ɗan samu kuɗaɗe da sauransu.
saboda ya yi trending kuma a dawo attention ɗin wanda ya samu kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shine kawai babban damuwa.
Inna lillahi wa To wallahi ya sani Ƙaruna ya tafi, yana nan.
Inda wani dai ya nazarci wannan case ɗin irin wannan baya nan.
Wallahi rashin tunani ne kawai na gaya ma na mutanenmu da rashin hankali da jahilci.
Kuma man Yusuf, ga alamomi nan na zahiri wadda su ma sun san gaskiya, sun san alamomi.
Allah ya shiryar da shi in mai shiryuwa ne.
To daga ƙarshe dai man Yusuf, abin takaici da nake so in bijiro da shi zuwa gare ka don in ji me za ka faɗa shi ma. Waɗannan abubuwan duk da muka tattauna daga kan ita Shalele da shi wannan Y America da kuma shi wannan bawan Allah Soja Boy.
Na zuwa kan Amerika a Soja Boy.
Yanzu haka a cikin anguwanni da bukukuwa da ake yi, waɗannan waƙoƙi da kalamai da suke yi, yara suna ɗebo su suna playing na MP ko a nemo wata speaker ƙatuwa a sa ana yin waɗannan waƙoƙi. Kaga a nan gurin sun ƙara yaɗa mana ɓarna cikin al'umma lokacin bukukuwa.
Gaskiya, gaskiya. Wallahi waɗannan ba ma waɗanda suke zuwa gun bukukuwan suke yi ba, babban wanda za a ce shine ra'asul amri, shine uban assasa wannan abun, ra'asul jariman abun shine ango. Wanda a aurenka aure ne wanda Ubangiji ta'ala ya ma ni'ima.
Ai tallahi.
Wani Allah a unguwanku akwai matasa ire-irenka sun kai 10 ko 20 ko 30, duka suna son su yi auren nan, Allah bai hore musu suka yi ba. Kai Allah ya ma wannan ni'iman, ya hore maka kai auren.
Kuma ka buge da saɓawa Allah.
Godiyan da ka yi wa Allah kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Godiyan da ka yi wa Allah kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ni'iman da ya ma. Wallahi malam, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa irin tafiya in ka dubi rayuwar da ake, ka kalli mustaqbal, ka kalli future mutanenmu, da ka san kawai da ka ƙara yaƙini. Annabi sallallahu alaihi wa sallam annabin Allah ne. Domin ya faɗan irin wannan lokaci wanda alamatu sa'a da yawa sun bayyana ƙanana. Lokaci ne wanda gwanda jiya da yau. Wallahi tallahi gwanda jiya da yau.
Da yau gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya in ka kalli rayuwar da mu muka yi, rayuwar da ku kuka yi ku manyan mu, da rayuwar da mu muke, Allah malam, da rayuwar da iyayenmu suka yi a baya.
Yara ne fa. Eh.
Wanda mutum bai san ki ba, baka san da a zo a yi auren kuma a shekara 50 ko ta binne ko ka binne, ɗaya dai ya tafi, ba dai yaji ba.
A babu wani.
Yau ana soyayya kamar da a lashe juna kafin a yi aure.
Haka ne.
Amma ka ba su shekara ɗaya, malam.
Sai iyaye sun ta shari'a.
Sai iyaye sun ta shiga abin.
Wallahi. Ga su nan duk ana sako su.
Rikici yau gobe da sauransu. Wai ɗan ɗa ne da tarbiyya, kowa yakan ladabtar da yaro a anguwa. Amma yau ba a anguwa ba, a gida, in wannan zai taɓa 'yar wannan, ko 'yar wannan zai taɓa 'yar wannan, ko yayan wannan zai taɓa wanda ba ɗaya, sai an samu wannan damuwan. Ba ma fa a maƙwabta ba, bare maƙwabta, bare anguwa. Rikice-rikice da abubuwa gaba ɗaya. Al'adan ma da yake na malam Bahaushe na alkunya da wani abu duk an watsar, bare addini.
Kai. Inna lillahi wa inna
Saboda haka duk wanda Allah zai masa ni'ima ya je ya ɗauko DJ a tara maza da mata, a yi rawa, a yi waye, a yi waye, ya sani auren nan in ya yi don ya ji daɗin auren ne, to ba zai ji daɗin auren ba. Kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ya ce bi zikrillahi tatma'innul qulub, ko da ambaton Allah ake samun nutsuwa a cikin zuciya.
ilaihi.
Duk abin da za ka yi, duk dukiyanka, duk dukiyanka, duk waye lafiyanka, duk waye ɗinka, wallahi tallahi baka isa ka samar wa kanka nutsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi ba. Allah ke wanzar da wannan a zuciyan bayinsa.
Haka ne.
Kuma ya ce da ambatonsa, saɓon Allah kangarar da zuciya yake yi, baƙanta zuciya yake yi. Allah ya ma ni'ima, ka ɗebo DJ, ka taro mata, an zo duk abin da aka faru, kai ne kai ka assasa wannan abu. Kai ne, kai ma akwai naka katson na zunubi. Saboda haka ƴan uwa, ya kamata a ji tsoron Allah, irin wannan kiɗe-kiɗe da rawe-rawe da waye-waye waye da sauransu, tunda abun akwai wanda sun ɗauke shi ma ibada, ƴan bidi'a ba a maganan wa'innan, mutattu ne.
Wallahi. Ba a maganar su.
Ba a maganan su.
Ba ma maganar su.
Kana ganin su ka san mutattu ne.
Haka ne.
To yanzu abun har wanda suke iddiyayin suna da ga a bikin sa wai an zo ana irin wannan abu.
Yawwa, kuma gani ake ma in ba haka ba, gani ake ma bikin ma haka ne.
Kaman ba to ka kwashe albarkan auren tun kan matan ta zo. In ka yi wasa, wallahi ba za ka yi wata ɗaya kana jin daɗin auren ba.
Haka ne. To.
Sai ka rasa me matsalan saboda yanayin lokaci, malam. Mu ji tsoron Allah kawai, mu gyara tsakaninmu da Allah.
Lokacin sallah yana tahowa.
In har muna so rayuwarmu mu samu rayuwa mai kyau, dole sai mun haƙura da waɗannan abubuwa na bidi'o'i, na sabon Allah, na rawe-rawe da kiɗe-kiɗe da waye-waye, mu koma ga Allah kafin mu samu sauƙi a wato ainihin cikin rayuwarmu baki ɗaya. Malam, Allah ya saka.
Allah datar da mu. Muna godiya da wannan ziyara. Idan masu kallo da sauraro ba su manta ba, wannan fiska dai ba baƙuwa ba ce a wannan tasha mai albarka. Kusan wannan ɗan uwa ya yi juhudi sosai wajen taimakawa da ayyukansa da kuma lokacinsa wajen gudanuwar wannan tasha kafin ni aka fara ganina.
Yaron tashar ne.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Muna godiya da wannan ziyara da ka kawo mana, kuma Allah ta'ala ya mai da kai gida lafiya, ya bar zumunci.
Allah ya saka. Amin amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na gode fa da ruwa fa. Bari in samu in wuce shi.
Yana shiga.